An fara jin jiki. Jin jikin tun daga lokacin aka fara kwana da yunwa. Aka zo aka sake ɗame mu, man nan ya haura 400, ya je 500, ya je 600, yanzu ya kama hanyar 700. Kuma an ce ba za a bar shi ba wai sai ya kai naira 1000. To muna kwana da yunwan, ana sake ɗame mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowa ya san cewa in dai har haka ne, wallahi za a ci gaba da tafiya kafin ƙarshen shekara sai abin da ya faru. Kafin ƙarshen shekara sai abin da ya faru. Kafin ƙarshen shekara sai abin da ya faru. Wallahi idan malaman nan ba ku fito kun yi magana ba, sai dai in da ku kashe ni, sai na kira sunan ku kace kace a wannan mimbarin na muku kace kace wanda kuka ce a zuwa zaɓi Tinubu. Wallahi tallahi in ba su fito sun yi magana ba, na yi muku wannan rantsuwan, na kuma muku alƙawarin nan. Allah wallahi tallahi in dai wai dan a taɓa ku ne ku ce an taɓa mutuncin ku, wallahi tallahi na rantse da Allah sai na kira kowane malami na masa kaca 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 zan maka, kaca kaca zan maka. Dan me yasa da ka ce a zaɓe shi kuma kana kallo kana da hanya da shi kuma kai shiru? Ka ci kenan, ka ci kenan. Sai dai ku fito ku yi magana. Idan kun je kun same shi ne, ku zo ku gaya mana wakilcin da kuka yi mana. Wasu malamai fa ƙarara da fa suna cewa a zaɓi namu, a zaɓi namu, ɗan arewa, ɗan arewa, ɗan arewa, ɗan arewa, ɗan arewa. Haka kawai gabaki ɗaya sai reshe ta juya da mujiya, sai suka zo suka dinga cewa a'a, zaɓuwa ne, a zaɓuwa ne, a zaɓuwa ne, a zaɓuwa ne. Me ya juyar da kai daɗin? To daɗin ba gaskiya kake yi ba? Me ya juyar da kai? Kai ka sa abin da ya juyar da su. Kuɗi ne mana, kuɗi ne mana. Wa alaikum salam. To kun ji. To irin wayannan dattawan ya da kai da su? Ka gani? Gaskiya ne. Yace yunwa ya dame shi, ya rasa yanda zai yi, gefen gidansa ya je ya sayar dan ya ci abinci. To kun ji ma a haka wai ya gode wa Allah dai Allah ya sa yake da abin sayarwa. Wallahi kun san wani abu mamaki? Bari in gaya muku wani abu guda, ku saurara, ku saurara. Ni da nake wannan maganan, ni da nake wannan maganan ku, idan na matsu, matsuwan ta yi yawa, wallahi tallahi na rantse da Allah na yi kan malaman nan, don wallahi na rantse ma da Allah, mu da muke tare da mutane, mu ne muke jin complaint ɗinsu. Ƙarara dan kira sunanka, dan kira sunanka, dan ma kaca kaca. Yawa. Shine magana guda ɗaya. Me yasa da ku ce a kira mutane? Kai ka kira mu kace mu zo mu zaɓa, kuma mun zaɓa, kuma ana cutar da mu, ka ja baki ka yi shiru, saboda kuɗin da aka baka bata ƙare ba, kana ci da kai da 'ya'yanka da matanka, ka bar talakawa da kace su je su yi zaɓen. Ai an ɗauke ka kai mutumin Allah ne. Aka ɗauki magananka. Saboda an yarda da kai mutumin Allah ne ai. Kai malami ne a Kebban, da kai ake yi. Yawwa, ka zo ka ja aya, ga aya a baki amma ba ta zuciyarka. Amma kun zo kun yi shiru. Ai ta kakkashe mutane kuna shiru? Wasu masu ilimi da hikima suna murza mu cikin ilimi da hikima, suna kakkashe mu. Wallahi wannan kisa ne, kisa ne ake yi wa ɗan arewa. Wannan shine ɓangare na mulkin zalunci, ɓangare na mulkin zalunci. Asadus Sunna, Allah isaka mishi da alkhairi. Ba abin da ba a gaya wa Asadus Sunna ba. Wasu shaidanun malamai suka dinga masa zagi, suka dinga cin mutuncin shi. Yanzu ga abin da Asadus Sunna na Kaduna ya faɗa ta bayyana, kowa yana ji a jikin shi. Wallahi muryan Malam Ja'far in kuna da shi ku je ku sake ji, ku sake turawa. Kisan ɗan arewa yanzu ta ilimi ake yi. Dan ina maka bayanin a cewa ɗan arewa, ɗan arewa, ɗan arewa, ka je kudu ko ka buga waya a kudu, yunwan da muke sha a nan suna sha a can? Haba, Dukiyan fa tana can, kamfanonin fa suna can, harkan fa a can yake. Kano da kake jin take wani tumbatsa da wani kasuwanci, can ne uwarta. Ka je Abba, akwai Malam Yahaya almajiri na, ka tambaye shi a Abba ana irin wannan harka kawai ake, kowa yana damuwarsa. Mai ɗin ko 1000 ta kai za su saya, abincin ko nawa ya kai za su saya, akwai harka, akwai tafiyar da komai. Amma mu nan ba abin da muke da shi sai mesu, sai kafinta, sai mai gyaran wuta, sai mai yankan farce. To yanzu an yi ɗan yankan farce dai samu kuwa? Ni ma ga nawa zako-zako ko yankewa ban yi ba. Anya dan bar cefane in je a yanke min farce? Ai da ne mai yankan farce sai ka ci ka koshi tukunna ka ce to ga wani naira 50 da ta yi saura ko naira 100 da ta yi saura cikin cefane, shi ma ya zo ɗan ce ɗan yanke maka kumba. To amma duk wani abin da ka sani ya dakata. Kun ga makanikanmu babu. Duk wani makanike ya magyaran moto ya kama hanya ya nemi inda zai yi. Dan yanzu in ka ce gyaran moto za ka yi, ba za ka ci abinci ba, saboda babu mai ɗin ma da za a zuba ɗin. In gyaran mashin ka ce za ka yi, ba za ka ci ba, saboda masu mashinan mun sha ganin su a lungu suna tafiya da kafa. Idan a caɓa kake yi, a caɓan nan ba za ta ciyar da kai ba, saboda da ga mutane masu halin ma da kafa suke tafiya. Mutumin da baka taɓa tsammanin zai zo ya roƙe ka ba, sai ya zo ya roƙe ka, saboda ba yanda ka iya. Kai, akwai lokacin da na rantse ma da Allah ban so in faɗa ba, wani ya zo, wasu suka zo kukan yayi yawa, wasu suna ga kaman Afakallan nan ana masa wahayin kuɗi ne ko muna da babu. Babu. Wani ya zo ya sami wasu suka zo suka mun kuka, wallahi tallahi ce musu na yi su dawo nan da awa ɗaya, zan yi iya ƙoƙarin da na yi, zan yi iya ƙoƙarin da zan yi, barin ga yanda zan yi. Ni kuma ban da yanda zan yi da su, kuma a yanayinsu ba ƙarya, kuma da gaske ne abin da yake tafi tare da su, su uku. Sai na ɗaga waya na kira wani honorable, na ce ka yi aikin Allah ka taimake mu. Sai ya ce malam na yi na yi amma barin turo maka da wani abu, sai turo min naira 10,000. Ba wani ba ne, Honorable Yahaya Miya na kira, Honorable Yahaya Miya, Allah isaka masa. Yayi tausayi ya taimaka, yace shi ma ta can faman yake yi, faman yake yi. Na ɗaga waya na kira shi tukunna. Yanzu jiyan nan mutane ƙwarara ƙwarara wanda ba ƙarya a cikin al'amarinsu, kuma sun fi ƙarfinsu tambayi wani ya ba su kuɗi. Jiya sun zo sun ce mun taimaka musu da abu, na rasa yanda zan yi, na ce musu su yi haƙuri. Mutum ɗaya ne, mutum ɗaya ne na ɗauki 1,000 na bashi, kuma wallahi 1,000 ba abin da za ta masa, ba abin da za ta masa. Ya fi ƙarfin ya ce in bashi kuɗi, amma ya roƙe ni. Me za ka yi da irin wannan rayuwar? Me za ka yi da irin wannan rayuwar? Mace ce fa ta kamo hanya, ta yi sallama in fito a ƙofar gida, na zo na same ta da yaranta guda biyu. Ta ce malam, don Allah ka taimake mu da abin da Allah ya baka. Shi ne kawai abin da ya kawo mu. Kai ubanmu ne a kewayen nan, ka taimaka mu. Wannan kalma da ta ambata, kai ubanmu ne a wannan kewaya, ka taimaka mu. Sai na ɓata shiru, na rasa menene zan ce mata. Sai na ce to ta jira barin ga yadda zan yi, ina ne kewayensu. Ta bar yarinyanta, muka ga yadda al'amarin zai yi.
Yanzu wannan matan in ba Allah ya tsare ba, tana da imani, hanyar da duk dace ta samu kuɗi ba za ta je ba? Kuma matan da suke irin waɗannan suna neman kuɗin ko ta yaushe, yunwa ya dame su, yunwa ya dame su, dan Allah, dan Allah ka isa ka san yawan su. To bari in gaya maka, mu masu karantarwa akwai abubuwan da kake baka san su ba suna zuwa mana, muna jin su. Akwai wata matar da ta zo ta same ni, ta ce mun, malam, na zo in gaya maka ka kawo ɗauki. Sai na ce mata ɗaukin me? Ta ce malam, wala da har ba zan saurare ta ba. Mata sun zo za mu yi karatu da su a nan, sai ta zo, tana zuwa sai aka ce almajirin na suka ce malam ga wata can a zaune. Na ce a to ai na zata ɗaliba ce. Aka ce a'a wai tana son magana da kai ne. Sai na rasa menene zan ce mata. To sai ta ce min malam na kawo maka wani abu ne labari ka kai ɗauki, dan na san kana da kazar-kazar, kai ne kawai zan iya gaya maka kai wannan ƙoƙarin. Sai na ce to me yake faruwa? Sai ta ce wata yarinya ce, ban san in yi kwatancin sosai saboda akwai aikin da muke son mu yi akan abun. Yanzu haka na saka wasu sun je sun yi sobe din, sun gano wajen, almajirai na tura sun je sun binciko, Allah da za a binciko. Wata mata ce ta riƙe wata yarinya, sai ta zo kawai kawalci take, sai ta kai ka je ka same ta, sai ta ce to an yi ciniki, ɗauke ta ku tafi, sai ta ɗauki yarinyar su shige su tafiyar su. Haka haka haka. Wani ma da na tura shi dan ya je akan wani abu wanda ba na son in yawaita faɗa, ina kawa ne don ku ɗauki darasi. Yanzu 'yan mata yara yara da suke ɗan yawo yawo ɗin nan suna da wasu iyayen gida mata wanda suke harka da su, su tura a je a samu kuɗi kawai. Ki je a baki naira, a yi ciniki naira 5,000, sai a ɗauki 2,000 a bata, uwar gijiyan kuma ta ɗauki naira 3,000. A haka ake cin abinci. A goyi yarinya a mashin a je a yi zina da ita, a je a dawo da ita. Kuma ‘yarka ce in baka sani ba, mai yiwa ‘yarka ce in baka sani ba. Wannan duk yana daga cikin aikin da mu muke yi, wasu suke basu suna gefe basu sani ba. Wannan rayuwan fa shine fa abin da aka cusa mu a ciki, wai ake cewa mun shiru din. Halin da aka cusa kenan. An ballo mana yaƙi, ana son a kashe mu da mu da ƴan uwanmu musulmai jini ɗaya. Mun tashi a tsaye. Ga wannan kuma kisa da ake mana, silent kisa, ciki kisa ta ilimi, kisa ta hankali, kisa ta hikima, ana ta kashe ɗan arewa. Wannan fa shi muke tsoro, muka ce fa namun nan yafi mana, namun nan fa yafi mana, fa namu yafi mana. Wasu suka zo da bobo a bakinsu, Allah ya karya Atiku, Allah ya kashe shi. To Allah ya kashe shi ɗin, amma Allah bai karya shi ba. Amma mu yanzu gashi nan ƴan Muslim Muslim ticket sun tura musulmin ya wakilci musulunci. To ku sani duk abin da Tinubu yake yana yi ne daidai da abin da Qur'ani ya ce. Su a matsayin wanzu gashi nan yanzu yana wakiltar musulunci ne. To yanzu wani wakilcin musulunci ne tace a kashe mutane, a cutar da su. Ko ba kwa tunanin wasu abubuwa wa suke ba da shawari ake juya mulkin? Ai na gaya muku a nan, ba ko yaya za ka yi ka yi tunani, mutumin da ka zaɓa ba shi kaɗai dai yi mulki ba, har da ‘yan uwan shi arna. Su ne maganan. Har da ‘yan uwansa fasto. Mulkin akwai tunanin fastoti, mulkin akwai tunanin makiyanmu, akwai shawarinsu. Ba mutum ake lura da shi ba, abokan mulkin ake maka lura, ake maka lura. To gaskiyar magana, muna kira da babban murya zuwa ga ɗan uwanmu kuma Kashim Shettima, Allah ya tsare shi, ya ɗauki matakin kisan da ake yi wa mutane na yunwan nan, ya ɗauki mataki na kisan da ake yi wa mutane na yunwa. Domin ni ban zaɓe su ba, ban kuma ce a zaɓe su ba, ni ban yi su ba, ban kuma ce a yi su ba. Amma nan gaba in Kashim ya fito, ma ce a yi shi, wannan namu ne. Domin mun ɗauki darasi a mulkin Obasanjo da Atiku, duk mun ga abin da yake faruwa. To da haka muna kira ga malamai su ji tsoron Allah. Mu kuma talakawa, wannan yanayi da muka shiga ciki, mu sa haƙuri a cikin rayuwarmu, mu tuna kuma da Allah, a yawaita istighfari, a yawaita karatun Alƙur'ani. In talauci ta yi yawa, Ana komawa ne zuwa ga Allah. Idan ka rasa, ka nema a gun Allah. In ka rasa, kar ka aikata alfasha don ka biya bukatun kanka. Kar ka yi kidnapping, kar ka yi sata, kar ka yi ta'addanci, kar ka bar ƴaƴayenka su yi zina su ciyar da kai. Kar ka yadda ka manta da Allah. Ka yi haƙuri, duk abin da ka ga yake faruwa akwai ƙarshensa. In mutum yana ɗanɗana maka aya gaushi a hannu, ka roki Allah ya shiryar da shi. Idan ba mai shirya ba ne, ka roki Allah ya kashe shi ka huta. Yawwa, in bayi da lafiya, ka roki Allah ya ƙara masa rashin lafiya, ya je ya kwanta ya huta, shi kaɗansa dubbai su huta, rayukansu ya huta. Addu'an da za ku yi ta yi kenan. In abin ya yi tsanani ya yi tsanani, a kama azumi, a kama azumi, ku daina zama da yunwa. Lokacin da za a yi azumi ya yi, ina ce cefane ne, sai a yi ɗan abin da ya sauwaka na suhur, a kama azumi ga lada. Kar a dinga azumin dole. Wani yanzu bai ci abinci ba kuma yana azumin dole, kaga ba lada ai ko? Yawwa, a kama azumi, ku ɗan dinga ɗan kwaɗaitarwa kanku. Mu muna da addini, kuma muna da addinin da yake ba mu horo da yunwa. Muna yin azumin wata guda. Ku je ku dinga yin azumi, ku yi suhur da abin da Allah ya sauwaƙar, sai ku rage wa kanku nauyin tukunya. Sannan sai ku zo ku dinga taimakon yara da abin da Allah ya sauwaka. Tunda yanzu dama ce fa nan ɗaya ake yi, mai ce fa ne ɗaya, wai an ce mai kuɗi ne yanzu. To shikenan, sai a dinga ɗan irin wannan ɗin, a dinga ɗan yin azumi, ana samun lada, ana istighfari, kuma ana kai kukan zuwa ga Allah ta'ala. Amma lalle ana kashe ɗan arewa. Ku daina cewa ana ɗan cutar da a Najeriya, arewa da ku dinga magana, ana kashe ɗan arewa, ana cutar da kuma ɗan arewa. Allah ya san wanda suke kwana da yunwa kawai a yanzu. Wa alaikum salam. Bugu da ƙari a bisa wannan al'amari. Ka ce arna, in an duba abokan zaman mu arna ko wanda suke nan ko? Yawwa.
Za ka samu mafi yawancin su wasu ba sa awo, ba sa abu, saboda suna ƙoƙarin su noman kuma ba sa sayarwa. Saboda mu namu muna noman, amma kuma za ka samu ana zuwa da sayarwa. Ya kamata a janyo hankalin mutane, mutum ya da kayansa. Ƙwarai kuwa.
Kun san yana daga cikin ajandan da nake so in yi magana a kansa. Ɗan arewa idan ya lura da waɗanda yake zaune da su arna, to su arna za ka ga ba sa awo, kuma ba sa sayar da abunda suka noma. To amma mu in mun yi noman sai mu zo mu ɗauka mu sayar. To amma na yi bincike na gano, kun san ina ake sayarwa ake kaiwa? Mu muke sunkuyawa mu sha wuya, mu noma gero, mu noma dawa, mu komai da ka sani. Su a can fa kasan bata da wani amfanin da bata da wani, bata shukuwa. Amma mu a nan albarkan take. ‘Yan iska da suke ce a raba kasan, an raba kasan, sai sun shigo sun yi bara ma a nan. Domin abincin da muke nomawa a nan su ba sa iya nomawa. Mu nan in mun sha mangwaro muka wurgar da ita a ƙasa, ba abin da zai faru, kawai a sama da aka ga tana tsiro. Amma a can kuma idan ka je za ka je ka samu, in ka ga gindin bishiya ta tashi, to wallahi kafin wannan gindin biyan ta tashi, bishiyan ta tashi, kuɗin da aka kashe masa yana da yawa. Amma mu nan mu muka sha mangwaro da kansa yake tashi, komai mu muna da taki, ƙasar mu tana da albarka. To amma nan muka yi noman sai zo su mana wayo, su yi ta sayewa, suna tafiya suna storing din shi a can. Shine fa daga baya sai kaga suna harbo mana shi ana saya a nan wajen. Mu muka noma, su kuma su zo su sai su je su yi storing din shi a can, sannan kuma su sake dawo mana da shi muna saya da tsada. Yanzu fa wasu ba su taɓa gane cewa wani yana magana, ina jin sa a Facebook, yana cewa ai mu ne muke cutar da kanmu, ai abincin gata a nan mu muka noma, kuma sannan mu muke fito da ita da tsada muna sayarwa. Ba haka ba ne abu. Illan mu kawai mu muna sayarwa ne. In muka noma sai mu ɗaga sai mu kai ta kasuwa su je su saye. Haka da ga trailolin mu nan suna ta fita musu da shi, ana ta kai musu. Su akwai kuɗin saya ɗin. Yanzu suna jiran wawaye su noma ne, sakarai ya noma, mu kuma mu saya. Kaga kai da shan wuya, kai da menene, kai da me, kai da taki, kai da sassabi, kai da me, ka gama shan wuya kuma baka ci ba.
Ka kai musu, kuma kuɗin da suka baka ɗin ka cinye ta, kuma su sake dawo maka da ita, su kasa maka ita daga can, su sake kawo maka ita. Kaga transportation ɗin daga can zuwa nan, wani ma anan yayi store ɗin yake saya yake tarawa, sai a fito da shi lokacin da ta yi tsada muna saya, kuma mu muka noma. To kaga wannan ma yana daga cikin abin da mu ya kamata 'yan arewa mu dinga tunani. Yanzu kan ina gan kana da hankali, ya kamata in kai noma ka ajiye abin da ka noma ko ka ci. Dan in ni nayi noma, kai kai noma, wancan yayi noma, to dan kasuwa ko ya sa tsada ma ba zai samu customer ba, customer sun yi kaɗan, dole ya rage. An fahimta? اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الموحدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الرسالة مفتوحة إلى علماء نيجيريا الذين حضوا الناس على انتخاب تينوبو بزعمهم أنها Muslim Muslim tickets. إن ذلكم خطأ، خطأ جدا، لا يليق بجلال العقلاء، لا يليق بجلال العقلاء أن يقولوا ذلك، لا سيما العلماء. بالله عليكم إن ذلك على الحقيقة خطأ جدا، لكن نظن أن هؤلاء العلماء قد أخذوا شيئا عند هؤلاء السياسيين من تلقاء أنفسهم، يزعمون أن ذلك ما فعلوا ذلك إلا لإعلاء كلمة الإسلام في نيجيريا. وها هي كلمة الإسلام أخشى أن تكون سافلة، أخشى أن تكون سافلة. لماذا؟ لأن غيرنا من الكفار ينظرون إلينا وينظرون إلى تينوبو بعمق النظر، وبالأخير أخشى أن يقولوا ويردوا علينا ويردوا للقرآن وللسنة وللنبي وللإسلام جميعا. هذا الذي أخشى، هذا الذي أخشى. لماذا؟ لأن تينوبو هو رئيسنا في نيجيريا، وهو أيضا بالتأكيد يجوع الشعب، يجوع الشعب، يجوع الشعب، حتى كاد الشعب يقتلون، يموتون. هذا هو. أخشى إذا استمر ذلك في الشعب، والله أخشى أن تفشى الفتنة في كل شيء. أخشى أن تفشى الفتنة وتعم الجميع، لأننا الآن الجوع قد عمت بنا البلوى، قد عم الجوع بنا البلوى، صار الجوع في كل بيت، ما ترك كل خلل، ما ترك الجوع كل خلل إلا دخلت، إلا دخلت. والله هذا هو حالنا في نيجيريا، هذا هو حالنا. اتقوا الله أيها العلماء، اسألوا أنفسكم، هل أنتم على ذلك؟ لا، لا، لا. هم لديهم الطعام والشراب وما إلى ذلك. أما الناس الرعية والله هم في خطر جدا، في خطر جدا. والله أخشى أن تفسد حالنا، أخشى أن تفسد حالنا، لأن الأمر إذا ضاقت يفسد بيئة الناس. إذا ضاق الأمر والله يفسد Adabuna wa haluna nakhsha an yakuna an-nasu kulluhum sariqin yasriqun. Akhsha an yakuna as-suraqa'u fina, an takthura as-suraq fi an-nas. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.